Ba da ƙarfi wajen.
Aka ishara.
Malami, bar gurin nan. Shi yasa na rufe wancan Eh, na rufe can din.
Ai ku je ku kulle can. Ka ishara fa.
واحد، اثنان، ثلاثة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام ومنزلة الإيمان ومنحة رمضان وكرامة القرآن وفتح باب الغفران والعتق من النيران، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci, kuma Ramadan yana ƙara ƙaratowa, wata mai albarka, wata na tilawan Alƙur'ani mai girma, wata wanda Allah Maɗaukin Sarki yake gafarta wa bayinsa, watan da Allah Maɗaukin Sarki yake ‘yanta bayinsa daga cikin wuta. Babu shakka watan Ramadan wata ne mai albarka, mai alfarma. Amma kafin nan, kwan Allah Maɗaukin Sarki, muna masu ƙasƙantar da kanmu, muna masu nuna gajiyawarmu ya isa ba. To ga tafiya mai nisa a gabanmu, wanda yake dole ne mai guziri. Ga kuma wannan wata mai albarka ya faro mu, wanda shi ma a cikin shi ya kamata mu yagi rabonmu mai yawa. Wasu daga cikinmu ba za su ga watan azumin Ramadan ba, wasu za su gan shi amma ba za su gan shi a cikin halin ƙoshin lafiya ba, wasu kuma za su gan shi suna cikin masu lafiya, suna kuma masu hankali, to ba kuma za su ci gajiyarsa ba. Sai kaɗan daga cikin al'umma wanda Allah Maɗaukin Sarki ya ba su dama, su ne waɗanda za su gan shi suna cikin ƙoshin lafiya kuma su ci gajiyar shi wannan watan azumi. Halittu gaba ɗaya a duniya sun kasu kashi biyu: ko dai mutum ya zama mai hankali wanda kuma zai yi aiki da hankalinsa, ko kuma ya zama jahili gafalalle. Shi wanda zai hankalta ya ci gajiyan wannan wata mai albarka, Allah Maɗaukin Sarki zai datar da shi da ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Shi ko wanda zai zama gajiyar watan ne kawai wajen ayyukan saɓo da kuma saɓawa Allah. Kenan ko dai mutum ya zama sa'idi, rabauta, domin ya sani zai koma ga Allah Maɗaukin Sarki, kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki ke cewa: "Summa ruddu ila Allahi maulahumul haqq, ala lahul hukmu wa huwa asrarul hasibin." Duk komai nisan jifa, ƙasa zai faɗi. Duk nisan kwananmu, duk shekarunmu, wata rana mutane za su zama babu su, babu dalilin su a cikin wato wannan duniya ɗin. Mutane za su zama sun bar duniyan nan. Saboda haka mutum ya iya ƙoƙarin shi ya ga cewa ya ci gajiyan wannan rayuwar tashi, domin kada ya zama ya saɓa wa Allah Maɗaukin Sarki. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin babban abin da mutum zai yi wato guzurinsa a wannan lokaci ya ci gajiyan kwanakinsa shine a halin da al'ummar musulmai suka samu kansu a wannan watan azumi mai albarka. Idan halin da muke ciki ya zartu a haka, cewa mutane suna zaune a gidajensu, ba za su je wajen ayyuka ba, ba za su je makarantu ba, ba za su je kasuwanninsu ba, ba za su je ofisoshinsu ba, saboda halin da wato ƙasar take ciki, to kar mu ɗauka janibin bala'i ne kawai ko masifa ta faɗo wa al'ummar musulmai. A'a, wannan ma sai mu ɗauka alkhairi ne mai yawa, saboda shi Allah Maɗaukin Sarki Baya toshe wa mutum abubuwa guda biyu: ya toshe maka hancinka, sannan ya toshe maka bakinka. Duk lokacin da ka ga hancinka ya toshe, to zaka kuma kana da baki inda zaka sha iska. To duk lokacin da wata kafa ta aikin alkhairi ta toshe, to za mu samu wasu kafofin na aikin alkhairi kuma sun buɗe. Yanzu misali, ai za mu ga cewa da dubunnan mutane, bal miliyoyin mutane, sama da mutum miliyan 2 suke zuwa umra da watan azumin nan. A Najeriya kawai waɗanda suke zuwa umra Allah ya yi yawa da su. To wannan ƙofar umra ta toshe. Idan ƙofar umra ta toshe, ƙofar ɗawafi wa Allah maɗaukin sarki ta toshe, ba za ka iya yin ɗawafi wa a ɗakin Allah ba. Yayi wasu ƙofofin kuma suka buɗe, domin akwai ƙofofi na ɗawafi a gidajen marayu, ka kai musu abin da za su ci, da abin da za su sha, da abin da zai faranta musu rai. Akwai ɗawafi na maƙotanka waɗanda suke fama da halin ƙaƙa na yi, ka ɗauki wannan dukiyar. Akwai ɗawafi na mata zaurawa da aka bar su, aka mace aka bar su, aka bar su da yara ga su nan ratata. Akwai ɗawafi na marasa lafiya, ka je asibiti ka gani, ka ga mutane ga su a kwance, an rubuta musu magunguna, bayan da za su sai magungunan. Ka je ka duba ka gani, ka yi ɗawafi a wannan wurin, ka ɗauki kuɗin ka saya wa mutum maganin. Akwai mutane da dama waɗanda suke suna cikin halin ƙaƙa na kayi. Ka sani akwai maƙotanka wanda sun ci bashi, ana bin su bashi, ka biya musu wannan bashin. In ka auna da umran da za ka je da wannan dukan nan da za ka yi, wato bai gaza a na umran ba, in ma bai wuce na umran ba. Domin ita umra fa'idan kai kaɗai za ta damu. Wallahu zul fadlil azim. Wannan falala ce, wato sai wanda Allah maɗaukin sarki ya so sannan ya bashi wannan. Wani bai samu ya tafi umran ba, yana nan yana ta baƙin ciki, ya kuma ajiye kuɗin, zai ce ai shikenan zan bari baɗi zan je in yi. Wa ya gaya maka za ka kai baɗin? Wannan ciwon da kake gani wanda yake kama mutane, muna wasa da shi ne, muna ganin kamar wasa ne. Wallahi bayan da za a yi a ce ƙasashen Turai wanda su da suke son rayuwa, wato kamar yadda mu al'ummar musulmai muke son mutuwa, su rayuwar suke so, ba rayuwarsu gaba ɗaya wato ta ta'alluku ne akan duniya ɗin. Wala tajidannahum ahrasan nasu alal hayat, wala tajidannahum ahrasan nasu alal hayat. Zaka same su su suka fi kowa son rayuwar duniya gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki yake ba mu labarin su, amma kaga cewa an kulle komai da komai, an kulle ko'ina, an rufe ko'ina, manyan biranensu da ko'ina da suke an rufe. Kaga birni kamar New York ya zama kamar kufai, kaga birni kamar na London an rufe, kaga Paris an rufe, kaga ko'ina ɗin nan an rufe shi, ba wani wanda yake harka, ba wani wanda yake motsi. Wajen wasanni da wajen wargi duka an rufe su. Wannan ya nuna mana cewa lallai wato abin ba wasa ba ne. Saboda haka wajibi ne mu mu yi amfani da wannan dama mu ci gajiyar wannan zaman gida ɗin. Na'am, Allah ya rama ya bayyana mana rayuwar tamu a cikin wahala take. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Lallai shi ɗan adam haka yake, yana cikin wahala, yana kuma da girman kai, kuma wato dole ne sai mutum ya yi haƙuri, sai ya yi jajirce, sannan ya cimma abin da yake so ya cimma. Don haka mu yi ƙoƙari a cikin wannan azumi, a cikin wannan zaman gida, mu zama muna rigegeniya wajen ayyukan alkhairi, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati arduha as-sama'i wal ard wa iddan lil ladina amanu billahi wa rusulihi zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dhul fadl azim. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa, ku yi rigegeniya, ku yi tsere wajen neman gafarar Ubangijinku, ku yi wannan.
Wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard. Ku yi rige-rige wajen neman aljanna wanda faɗinta da tsayinta kamar faɗin sama da ƙasa. Wa iddan lil ladzina amanu. Allah ya ce an tanade ta ne ga waɗanda suka yi imani. An tanade ta ne ga waɗanda suka yi imani. Wa iddan lil ladzina amanu billahi, suka yi imani da Allah. Suka yi imani da Allah wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya. Wannan imanin da wannan ayyukan Allah yake gayyara mana falala ce ta Allah. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah madaukin sarki, Allah yake baiwa wanda ya so daga cikin bayansa. Yi ƙoƙari ka shiga cikin bayan Allah wanda Allah maɗaukin sarki zai ba su wannan falala. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka shiga cikin waɗanda za su yi wannan aiki a cikin watan azumin Ramadan. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu wannan falala ta Allah. Allah maɗaukin sarki ya sanya mu mu zama mun ci gajiyanta. Ka motsa azimarka, ka yi iya ƙoƙarinka, ka ga ka samu abin da kake so, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake ta bayyana mana a wancan ayan ya ce mu yi musabaka, mu yi gaggawa, mu yi rigegeniya. A wata aya cikin surat Ali Imran, Allah maɗaukin sarki cewa yake wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa wajen zuwa neman gafarar Ubangijinku. Ku gaggawa wajen neman aljannar da faɗinta faɗin sammai da ƙasai, wanda aka tanade ta ainihin ga muminai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu nemi kusanta da Ubangiji. Wasabiquna sabiqun ula'ikal muqarrabun, wanda za su yi gaggawa, su yi gaggawa, waɗannan su ne za su zama na kusa, na kusa ga Allah maɗaukin sarki, kawai da ake cewa na hannun dama. Saboda haka ya ƴan uwa masu albarka, wannan wata da Allah maɗaukin sarki ya sha za mu zo, muna din farowa, za mu zo gare shi, lalle yana buƙatar mu yi aiki mai yawa a ciki. Wallazina amanu wa amilus salihati fi rawdatil jannat lahum ma yasha'una inda rabbihim zalika huwal fadlul kabir. Wallazina amanu, imani shine kan komai, wa amilus salihati, sa'annan kuma suka yi ayyuka nagari. Ayyuka nagarin nan suna nan da yawa, bai taƙaita a ko ina ba. Babu shakka mun sani a cikin watan azumi muna sauraron tafsirai, karatuttuka na Alƙur'ani mai girma a cikin masallatanmu da wasu wurare da ake tanada domin yin wa'azi da faɗakarwa. To idan wannan azumin Allah ya ƙaddara cewa hakan bai samu ba, kamar yadda su mutanen ƙasa mai tsarki, mutanen Saudi Arabia, su sun riga sun san halin da suke ciki, domin ganin yadda lamarin ya kasance, an riga an yanke hukuncin cewa ba za a yi wani nishaɗi ba, ko sallar tarawihi ko tahajjud ko wasu wani tare da za a yi, duk ba za a yi ba. Wanda wannan masifar da ta faɗo a birnin Makka da Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi tsanani akan wato wacce mu muke ciki a wannan wuri, domin wannan ita ce alƙiblar musulmai, da ita musulmai suke gadara. Duk duniya ba inda kake gadara da shi fiye da masallacin haramai na Makka da na Madina, sai kuma na Baitul Maqdis wanda shike yana hannun Yahudawa, sun mamaye shi. Allah ya dawo mana da shi ga al'ummar musulmai. In dai har za a ce wannan wurare haramain guda biyu an rufe, in dai malaman su gaba ɗaya za su zama cewa sun yi ittifaki sun yadda a rufe, ina jin zai zama akwai rashin adalci idan mutum zai dubi waɗannan manyan malamai da Allah ya yarda da su suke jagoranci a irin wannan wuri, suke sallah a haram, su ce yes, sun yadda da ran mutum ɗaya ya salwanta ta dalilin cakuɗuwa da za a yi da su, gara a rufe haram ɗin, haramai ɗin gara a rufe su, kowa ya yi sallar shi a gida. Sannan wani ya zo ya ce wakilan Yahudawa ne. Yaushe za a ce waɗannan manyan malamai duka sun zama wakilan Yahudawa? Yaushe duniyar ta lalace gaba ɗaya? In za a ce manya-manyan malaman Masar irin su Shehul Azhar Ahmad Tayyib, wanda muna zaton, wato muna mishi zaton alkhairi a rayuwar shi ta duniya da lahira, mutum ne tsayayye Wanda yake shi ma la ya khafu fillahi lawmata la'im, zai fito ya ce wannan al'amari ya kamata a dakatar da shi, a tsaye da shi. Wani ya ce wannan su dukansu wakilai ne na Yahudawa. Gaskiya akwai kuskure. In za a zo a ga dukkan manyan malaman duniya, in duk duniya za ta lalace fa akwai wanda za su zama su ba su lalace ba. In za a yanka su, wallahi ba za su kauce akan hanyar addini ba. Amma wannan maslahar addini suka duba, suka ce a yi haƙuri. So sallan nan da aka ce kakkai a masallaci, kai a matsayinka na musulmi mumini wanda dama kana sallah masallaci, duk abin da ya hana ka yin sallah masallaci, idan kai sallah za baka ladan sallah masallaci. Ban taɓa tunanin na yi sallah wai Allah ya bani ladan ni kaɗai, ko ni kaɗai ne sallah a gida, bana tunanin Allah ya bani ladan sallah mutum ɗaya. Domin Allah ya sani zan iya zuwa masallaci in zo in yi sallah kuma wani abu ya hana ni. Saboda haka in ciwo ne ya hana ni da irin wannan abubuwan, ina kyauta zaton Allah maɗaukin sarki, ina wa Allah kyakkyawan zato. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi cewa an sanya mishi ƙasa gaba ɗaya, ju'iliyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa gaba ɗaya ta zama wato masallaci ce, ko ina masallaci ne. So ganin damanka ne ka bauta wa Allah a duk inda kake. Idan mutum ya ce ni ba zan bauta wa Allah ba sai na je Maka, to dama can ba bautan zai je yi ba. Idan ya ce ni ba zan bauta Allah ba sai na je masallaci, ba na iya yin ibada sai na je masallaci, to dama can makaryaci ne, shi ba Allah yake bautawa, masallacin kenan yake bautawa. Amma sallah a masallaci yana da muhimmanci. Wannan cuta ko yanzu aka cire ta, ta cutar da mu. Domin inda za mu lissafa wato ainihin cutar da mu da ta yi, ba za su ƙididdigu ba. Na'am, a rufe masallacin kawai a ce ba a sallah a ciki cutarwa ne. Sa'an nan kuma mu kama tafiya zuwa masallaci, duk takun da za ka yi ana rubuta maka lada, ana kankare maka zunubi. Iya adadin takunka, iya adadin ladan da za ka samu. Ba mu samu wannan ba. Zamanka a masallaci kana jiran sallah, shi ma sallah kake yi. Karatun Alƙur'ani da ake a cikin masallaci da halƙoƙi da ake yi wanda mala'iku za su zo su lulluɓe mutane duka suna yi, duk an hana, an haramta mana wannan. Amma idan kana yi a gidanka, Allah zai baka ladan. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tada zukatanmu. Wallazina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, suna cikin wato ainihin dausayi na aljanna. Ba aljanna guda ɗaya ba, aljannoni da Allah maɗaukin sarki ya ware masu yawa a cikin abin nan. Domin aljanna ba guda ɗaya ba ce, sannan kuma ba dole ba ne ka shiga aljanna guda ɗaya. Ai akwai yawmut tagabun, akwai ranan kamunga, wanda yake muminai da suka riga suka shiga aljanna, zai zama akwai bakans, akwai wasu gurabe na kafiran da suka shiga wanda su ma dama an kaddara musu suna da gidaje a aljanna. Inda sun yi imani da Allah, suka bi abin da Allah ya ce, da Allah zai ba su gidajen a aljanna. Saboda haka wa'annan gidajen da ba za ba su ba a barin su haka kawai, sai a nemo muminai da suka aiki na gari, sai a ce to ga gidajen wa'ancan ku gaje su. Saboda haka sai su je a ranar za a ci gado, so sai su gaje musu wannan gidaje din. Sai kuma su kafirai, gidajen da aka ajiye wa muminai wanda da ba su bauta wa Allah ba, su ma can za a kai su na wuta, sai a ce to su kafiran su kuma su me su gaje tir da wannan gado. Allah ka samu a cikin wancan gadon na biyun, Allah ka samu a cikin gado na farko. Shine ake kira yawmut tagabun, yawmut tagabun. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yana bayyana mana lahum ma yasha'una inda rabbihim, duk abin da suke so, ma yasha'un, duk wani abu. Ashe wahalar nan da za mu sha a nan duniya ba wata wahala ba ce, in ma lokaci ne kankani zai zo ya wuce. Shine Allah ce zalika huwal fadlul kabir. A wancan aya Allah ya ce zalika huwal fadlul azim, a nan kuma ya ce huwa zalika huwa fadlul kabir. Saboda haka wannan falala ne mai girma, wancan kuma al fadlul azim, duka al kabir wal azim duka girma ne na Allah madaukakin. Idan Allah yana da girma, sannan ya zo ya ce ga wani abu kuma wanda yake yana da girma, to ya zaka suranta? Ba za ka iya suranta wannan girma ɗin ba. ‘Yan uwa masu albarka, ina ganin cewa lokaci yayi da ya kamata mu yi ƙoƙari mu fara tanadi. Wannan shimfiɗa ne muka yi, bi iznillahi ta'ala wannan darasi zai dinga zuwa mana lokaci zuwa lokaci, wato garkuwan azumi, garkuwa. Mun san garkuwa yana iya kare mutum daga dukkan abubuwan da za a yi Don haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Don haka